God have mercy upon us.
Tab, lalle yau akwai rashin mutunci, dan yadda na ga kun shigo ɗin nan gaskiya za ku yi rashin mutunci sosai.
Ke kuma 'yar gidan suwaye ne? Ko ke ma 'yar talakawan ne kamar
A a a a a, babbar magana. To ke riƙa kin ji abin da suke cewa, wai ko ke ma yar gidan talakawan ne kamar Sumayya?
Ai iyayenta ma sun fi nawa kuɗi, tabbas ne talakawa ce.
To kun dai ji, ko musu ma bata ba, ta ce ta ji ta da ita yar talakawan ce.
Na ga alama, gashi nan kin cika bakinki da abinci ai.
U inna lillahi, wannan wani irin rashin mutunci ne, dan Allah ku ƙyale ta ga ku wuce.
Dakata, ai bata ga komai ba ma. Sojoji suna waje suna jira.
Subhanallahi, wai da gaske? Inna lillahi. Kai, ga su nan ma fa suna zuwa da bulala kuma.
God have mercy upon us.
Na ce kada dai a ce zane ta ɗin kuka zo yi. Kambu irin wannan duka haka, amma gaskiya ba ku da mutunci.
God have mercy upon us.
Amma gaskiya ba ku da hankali, ba ku aiki da tunani. Kawai dan kilishi ta ba ku wani umarnin banza za ku zo ku samu riƙa ku dinga zane ta da bulala haka.
Kan kilishi babu abin da ba za mu iya ba, za mu iya yi komai akan kilishi.
Amma kuwa in dai kilishi za ta baka kowane kalan umarni ne ka bi, to in dai haka ne ka zama jahili kuwa.
Na gwammaci a kira ni jahili in dai zan aiwatar da bulala akan mutum, da a kira jahili ba wani abu ba ne.
Shi yasa dama ake ce ma laddo, saboda ka cika cikakken jahilin kuwa, sha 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 kawai.